Wata sabuwa wayan ji 'yan caca, yayin da ake ta tsammanin wuta a makera sai kuma ta tashi a masaka. Yayin da ake ganin cewa an kashe wuta irin wacce take ta wajen gari, sai kuma aka hango wata wuta wacce take a cikin gidan sarauta yanzu haka, wanda rigima ta harke a cikin gidan sarautar jihar Kano. Su kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗu da ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne yau da kullum. Hakikanin gaskiya, yanzu yanzu mun hango wani faifan bidiyo wanda yake bayyana mana da cewa sabuwar wuta ta barke a cikin masarautar Kano. Lalle babu shakka wannan gida na masarautar Kano, al'amarin da yake faruwa a yanzu haka babu daɗi, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yayin da aka fara tone-tone haɗe da zage-zage, ana cin zarafin juna. Wannan al'amari ya zo da sabon al'amari, yanayin dama yanda waɗansu mutanen suke zargi da ganin cewa wannan al'amari zai iya faruwa, zai iya kasancewa. Duba da yanayin yanda aka cire ɗan gidan masarauta, haka zalika aka sake kawo wani ɗan gidan masarautar, dole ne a samu a sami wani wanda yake mai jimirin munafunci wanda zai iya zuwa ya kai zigar wani. Yanayin yadda muka jiyo wannan ɗaya mata da take daga cikin 'ya'yan Ado Bayero, yadda take ikirari, mun jiyo ta tana kutuntuma ashar, tana maida martani haɗe da raddi akan cewa ka fito kana ikirarin cewa kai ɗan sarki babanmu ne, hakikanin gaskiya wannan haɗa wuta da kai ba daidai ba ne. Ka je ka goyi bayan Sunusi Lamido Sunusi, ka kuma nuna cewa kana tare da Aminu Ado a lokacin da yake mulkin sa a wannan cikin jiha ta Kano. Sai dai kuma ka manta da abu ɗaya, inda ka je kana zagin Aminu Ado a gaban Sarki Sunusi ba daidai ba ne. Mu ma kanmu mu duka mun nuna muna farin ciki, haka zalika mun je mun gaida Sunusi, to amma kuma ba mu je mun kai mai munafuncin Aminu ba. Aminu namu ne, dan cikinmu ne, Sarki Sunusi namu ne, dukanmu muna da alaka da su. In ba da haka babu yadda za a yi shi Sarki Sunusi a ɗauko shi ya zo ya ci gadon babanmu inda ba shi da wata alaka da babanmu. Lallai babu shakka wannan magana da matar take ya nuna cewa ta fusata. Sai dai a ta wani ɓangare guda mun hango ba ita kaɗai ce abin ya shafa ba, yayin da muka ji sautin waɗansu muryoyi wanda su ma suke biye mata baya, wanda suke tabbatar da cewa wannan al'amari an yi shi ne a dangane da rufewar ido, yayin da suke zage-zage suna cin mutuncin juna a dangane da ɓangaren tafiyar gidan sarautar. Lallai babu shakka wannan al'amari ya zama kamar a fim, yayin da ake zaton wuta a makera sai kuma ta tashi a masaka. Mutane da dama suna ganin cewa rigimar za ta shafi iya ɓangaren gwamnati ne da kuma wajen masarauta, sai kuma ya zo ya kasance a cikin gidan masarautar abin yake faruwa a yanzu haka, wanda ake nema a kasa sawa doki linzami. Kuda kuwa an ce za a sa mai, to lalle fa za a je a buge da sa mai ta kaza, to ta ina zai tsaya? Zai iya ne tsaya hanci. Lallai babu shakka wannan al'amari ya zama sabon al'amarin yadda ake so a gane a ina ne gizo yake sakar, a ina ne aka kunno wuta, kuma a ina ake so a kashe ta. Sai dai muna nan muna bibiya ta yadda al'amarin ya balle, ta yadda kuma za mu yi musawo kan bakin wannan zare don ganin cewa ma mun ba da shawara da irin kalaman da suke bakin mu. Masaran mu na yau da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da liking, wanda yakan kara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran na yau da kullum. MDTV Hausa ta ku ci ta mu ci masu sauraro.